مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah subhanahu wataala ya ce rabbana ja'alna muslimaini laka, rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Ubangijinmu kuma ka sanya mu mu kasance musulmai gare ka, ma'ana mu kasance masu miƙa wuya zuwa gare ka. Wa min zuriyatina ummatan muslimatan laka, haka kuma a cikin zuri'an mu ma ka sanya wata al'umma wadda za ta kasance musulma gare ka, ma'ana ka sanya har a cikin al'umman mu, a cikin zuri'an mu, wato wata al'umma wadda za ta miƙa wuya zuwa gare ka, wato ta miƙa wuya shine musulman, ta zama musulma. Wa arina manasikana, sannan kuma ka gwada muna ayyukan ibadunmu. Wa tub alaina, kuma karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim, lalle kai mai yawan karɓar tuba ne kuma mai yawan jinƙai ne. Wato a nan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu bayani akan addu'a Annabi Ibrahim alaihi salam da addu'a Annabi Ismail. Anan sai Allah subhanahu wataala ke ce muna Annabi Ibrahim alaihi salam ya ci gaba da addu'a inda ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Ubangijinmu kuma ka sanya mu mu kasance masu miƙa wuya zuwa gare ka. Wa min zuriyatina ummatan muslimatan laka, haka kuma daga cikin zuri'an mu ka sanya wata al'umma ta kasance musulma mai miƙa wuya zuwa gare ka. Sannan wa arina manasikana, ka gwada mana wuraren wato ayyukan, ka gwada mana ayyukan muna wato na ibada, ayyukan mu na ibada da muke yi kamar na aikin hajji da sauransu. Wa tub alaina, sannan kuma ka karɓi abin tuban mu, innaka anta tawwabur rahim, lalle kai mai yawan karɓar tuba ne kuma mai yawan jinƙai ne. Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Ismail alaihi salam sun yi wannan addu'a cewa Allah subhanahu wataala ya sanya su su kasance wato musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Amma abin tambaya a nan, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam ba musulmai ba ne a da kamin su yi wannan addu'a? Eh, domin sun ce rabbana waj'alna muslimaini laka. To ba musulmai ba ne? Musulmai ne, musulmai ne. Zaka shi yasa malamai suke cewa abin da ake nufi da wannan cewa nema talabus sabat, wato da Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail suna neman sabati ne a wurin Allah subhanahu wataala, ma'ana an yuthabbitahuma alal islam, suna neman Allah subhanahu wataala ne ya tabbatar da su akan musulunci, ba wai da ba musulmai ba ne. Kar ka ga an ce tunda sun ce rabbana waj'alna muslimaini laka, Allah ka sanya mu mu kasance musulmai masu miƙa wuya zuwa gare ka, kai fahimta cewa ai da ba musulmai ba ne, a'a musulmai ne, dama musulmai ne. Illa wannan malamai kamar suke cewa suna neman Allah ya tabbatar da su akan musulunci ne, sannan kuma da neman ƙari akan tabbatuwa akan da'a da kuma kyaukyawan koyi zuwa ga al'amarin Allah subhanahu wataala. Wannan shi yasa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka yi ne suka nemi wannan a wajen Allah subhanahu wataala, suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah, ya ubangijin mu ka sanya mu kasance masu miƙa wuya zuwa gare ka. Ma'ana shine neman su tabbata a cikin musulunci, sannan kuma da neman ƙari su kasance masu ƙara ɗa'a da biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma su kyautatar da wato koyi zuwa ga Allah subhanahu wataala da bin umarninsa. Wannan zance da Allah subhanahu wataala ya ambata game da abin da addu'a Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail cewa rabbana waj'alna muslimai, babu shakka wannan yana nuna cewa ashe shari'a, muna magana a nan hidaya lil islam ko kuma hidayat tawfiq, an gane ko hidaya ta at-tawfiq, ka samu dacewa da kasance shiryayye ko ka kasance musulmi, wannan ya nuna cewa ashe a hannun Allah yake ba ga hannun wani yake ba. Shi yasa a nan ibarar tana nuna mun haka, saboda Annabi Ibrahim alayhi salam da shi da Annabi Ismail sun ce rabbana waj'alna muslimai, sai suka roki Allah subhanahu wataala ya ba su tabati akan musulunci kuma ya ƙara musu wato ƙwarin gwiwa na yin da'a zuwa gare shi da bin umarninsa da kiyaye dokokinsa. Ashe wannan ya nuna cewa wanda duk ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala yana bisa ga shari'a. Wannan ita ake jama'a mai shari'a hidayatu tawfiq, hidayatu at-tawfiq. Wannan ya nuna cewa kenan duk wani abu da mutum yake gani idan ya samu kansa yana matsayin musulmi ko yana mai da'a zuwa ga Allah subhanahu wataala, to ba ta dabararsa bace, ba kuma wayonsa ba ne ko wata hikimarsa ko wani ilimi nashi, a'a wani abu ne daga Allah.
Wani abu ne wanda tawfiki ne daga Allah subhanahu wataala. Don haka wannan yana nuna cewa babu shakka Allah subhanahu wataala shari'a tana ga hannunsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Kun ga wannan yana nuna cewa kenan shari'a wannan ita ake jama'a hidayatut tawfiq, wato shari'a ta dacewa. Wato duk da kake son ka dace da shari'a, to sai Allah ya so ka dace akan shari'a. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah. Babu wata rai da za ta kasance ta yi imani face sai da izinin Allah subhanahu wataala. Imani ma ka kasance ka samu kanka a cikin masu imani, to babu shakka sai da izinin Allah subhanahu wataala. Shi kenan, shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Isma'il suka yi wannan addu'a domin nuni akan cewa shari'a tana wurin Allah subhanahu wataala. Sai suka nemi Allah ya tabbatar da su akan wannan musuluncin da suke bisa gare shi, sannan kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na da'a da biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar da Allah yake cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah subhanahu wataala yake son ya shiryar, to Allah zai buɗe kirjinsa ga musulunci. Ashe kun ga kenan wanda Allah yake so ya shirye suwa shine zai buɗe kirjinsa, wanda kuma Allah bai so shi da shirya ba, to kun ga wannan shirya nuna cewa shirya ta dacewa ko ta tawfik tana ga hannun Allah ne, sai wanda Allah ya zaba, sai wanda Allah ya so. Allah ya tabbatar da mu akan shirya. Kamar da Allah yake cewa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah yana shiryar da wanda yake so zuwa ga hanya wadda amma daidaiciya. Man yahdi Allah fa huwa al-muhtad, fa huwa al-muhtadi. Wanda duk Allah subhanahu wataala ya shiryar kuma shine yake kasancewa shiryayye. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Sai dai Allah subhanahu wataala wato shine ya soyar muku da imani, wato sannan kuma ya kawatar da shi a cikin zukatanku. Ashe duka wannan yana nuna mana wato hidaya ta shari'a tana ga hannun Allah subhanahu wataala. Ashe bawa ba shi iya shiryar da kansa. Idan ka hakan ka kasance shiryayye, to ba dabara ka bace, ba wata hikima ce taka ba, illa tawfiki ne daga wajen Allah. Don haka tawfiki na Allah subhanahu wataala yake ba da shi wanda yake so, sai mutum ya kasance shiryayye. Haka shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam a nan sai ya zama cewa da shi da Annabi Ismail sun roƙi me? Sun roƙi sun yi wannan addu'a cewa rabbana waj'alna muslimaina laka, domin nuni akan cewa wannan al'amari ga hannun Allah yake, to suna son Allah ya ƙara tabbatar da su akan wannan. Annabi Ibrahim alaihi salam a nan za mu ga cewa ya keɓantar da zuri'arsa, haka ne ko? Bayan ya yi addu'a, to sannan kuma sai mai sai yake ya ce mai wa min zuriyati ko? Ya ce wa min zuriyati. A nan wa min zuriyatina ummatan muslimatan. A nan sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya keɓantar da ambaton zuriya don a nuna mai, don a nuna muhimmanci na zuri'a. Ya ambaci zuriya a nan ta babin addu'a saboda mai, saboda zuri'a ita ta fi cancanta da fara yin addu'a fiye da komai. Saboda mai, saboda akwai tausayi ga zuri'a, kuma ita ce ake fatar ko da an wuce an batta ta yi koyi da aiki na alheri wanda ake bisa gare shi. Don haka anan Annabi Ibrahim alaihi salam ya ansa kira saboda Allah subhanahu wataala yana son a fara ne ga zuri'a. Kowa yake son shiriya ga kansa, to idan ya ga ya shiryu, to yayi fata cewa ya ga zuri'arsa ta shirye sa. Allah ya ce mai ku anfusukum wa ahlikum nara, ma'ana ku kare kawunan ku da ku da iyalanku daga wuta. Kun ga Allah ya fara da iyalai ko? Zaka shi sa Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Ismail anan suka fara cewa suka fara da wato zuriya, wato ƴaƴa ko? Mai magana game da zuriya can baya, tana ɗaukar ƴaƴa, tana ɗaukar uwaye, kuma tana ɗaukar mai ƴaƴa da kuma uwaye ɗin. Annan abin ake magana, ana magana ne akan zuri'a na ƴaƴa. Kuma saboda Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail duka annabawa ne, don haka ƴaƴan annabawa, ƴaƴan annabawan Allah subhanahu wataala idan suka gyaru suka zama salihan bayi, ƴaƴan annabawan Allah idan suka zama salihan bayi, to za su kasance ne abin koyi ga al'umma. Al'umma za su yi koyi da su ne. Bayan akwai tausayi na zuri'a wanda kana ji ma zuri'a ka tsoro kar ta shiga cikin wuta, kamar da Allah ya ce ka kare ta ga wuta. Ko anfusakum wa ahlikum nara. Wannan na farko. Na biyu, saboda me? Saboda zuri'a in ta kasance daga annabawan Allah ne, kamar da wannan Annabi Ibrahim alaihi salam annabin Allah ne, kuma Annabi Ismail annabin Allah ne. Idan zuri'a ta kasance daga annabawan Allah, to idan ta shiryu, to babu shakka za ta kasance abin koyi game ga al'umma. Don haka sai zamanta cewa akwai alkhairi mai yawa A gare ta na da za a yi koyi da ita. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a ga abin da ya shafi zuri'a, da shi da Annabi Ismail. Don haka kenan addu'a ga zuri'a abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kamata kowane musulmi ya rinka addu'a zuwa ga zuri'arsa. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa arina manasikana, kuma ka gwada muna ayyukanmu na ibada. Ayyukan ibada a nan malamai sun ƙari juna ilimi da me ake nufi da wato ayyuka na ibada. Malamai sun ƙari juna ilimi saboda asalin wannan kalma, kamar wadda muka sani cewa akwai ɓangaren abubuwan da shafi ɓangaren harshen Larabci, akwai kuma abin da ya shafi ɓangare na harshen istilahi na shari'a. A nan asalin kalma ta almansik, kalma ta almansik wanda yake jam'inta ana ce masa manasik, shine jam'i kenan. Almansik shine kuma kamar wuri guda, abu guda mufradi wanda yana nuni akan wurin ibada guda ko kuma wato ayyuka na ibada. To amma mansik din da asali ga harshen Larabci suna amfani da shi ne ga wani bagire wanda aka saba amfani da shi, al-mawdi' al-mu'tad alladhi atadahu ar-rajul wa ya'rifuhu, mana wuri wanda ka saba ko bagire wanda ka saba. To in kana zuwa ko wani wuri a wannan wurin, to sai a ce ma wannan wurin mansak. Saboda me? Saboda wuri ne wanda kamar ka riga ka saba da shi har ya zama ma jiki, ko wani lokaci kana zuwa a wannan wurin, to sai a ce masa mansik. To don haka a nan wannan shi asalin abin da Larabawa suke amfani da shi ga wannan kalma in suka ce almansik. To amma za mu ga a nan kamar suna ana magana ne akan wani bagire wanda ake riko domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yake ya ce domin duk da Larabawa suna amfani da shi ta hanyar wani abu da suka saba, kamar wani bagire wanda aka saba, to akan ɗauke shi a matsayin mansik. Duk wani wuri da kake zuwa da shi, kamar kila ka ce akwai wata inuwa da kake zuwa kana ɗan zama ko wani lokaci, kila kana shan inuwa, to wannan za a ce masa mansik, saboda wuri ne ka riƙe shi a matsayin wanda ka saba da shi, ko kuma kila kana wata gudanar da wata sana'a da shi a wannan bigiren, to za a ce masa mansik gare ka saboda wuri ne ka saba da shi. To wannan duk da shine Larabawa ke amfani da shi kamar Ibn Jarir Tabari ambata. To amma a nan yake cewa almansik ko kuma manasik wanda shine jam'in, akwai almansik ɗinsa wanda shine mufrad, shine yake cewa bagire ne wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da shiya, kuma ake neman yadda Allah subhanahu wata'ala da shiya. Mana duk wani abu da aka yi riko da nufin ana neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da shiya, ko kuma ana neman yadda Allah subhanahu wata'ala da shiya, to wannan ana ce masa mansik. Don haka da wannan ne idan abu ya kasance yanka ne wanda ake yankewa da nufin ana neman kusanci zuwa ga Allah, ma'ana ana neman a samu lada a wurin Allah, to wannan ana ce masa mansik ko da yanka ne. Idan kuma wuri ne da ake yin sallah, ana zuwa a yi sallah a wannan wurin domin neman kusanci zuwa ga Allah, to shi ma ana ce masa mansik. Haka ima wuri ne da ake yin dawafi, ko kuma wurin da ake yin sa'ayi, ko wani wuri da dai ake aiki na ƙwarai, in dai ana neman kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, to babu shakka ana ce ma wannan wuri mansik. Ana ce ma wannan wuri mansik. Jazakallahu khair. Ana ce ma wannan wuri mansik. Don haka shi yasa Ibn Jarir Tabari yake cewa tare da Laraba suna riƙon wannan kalma a matsayin cewa duk wani abu da aka saba da shi sun ana yau da gobe ana amfani da shi, to ana ce masa mansik. To amma ya ce a nan Allah subhanahu wataala yana nufin wani abu wanda ake aikatawa na alkhairi ko kuma wani abu na ƙwarai wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda ya shafi yanka ne, ko kuma ya shafi sallah ce, ko ya shafi dawafi ne, ko kuma ya shafi me, ya shafi wani abu dai na aiki na ƙwarai, ko da sa'ayi ne ko makamancinsa, ko Arfa. To shi yasa anan sai yake cewa abinda ake nufi da manasik kenan. Don haka shi yasa zamu ga anan malamai sai su ƙari juna ilimi bisa ga lura da ina ne makomar wannan kalma take komawa da ake ce mansik ko kuma jam'in sa manasik. Wannan shine sanadiyyar daga asalin kalmar sai malamai su ƙari juna ilimi. Don haka bisa ga ma'anar wannan sai malamai wanda suka ɗauki cewa duk wani aiki wanda zaka iya gabatar zuwa ga Allah subhanahu wataala da nufin neman yardarsa yana iya shiga cikin manasik. Sai suka ce duk wani aiki, malamai na farko kenan, sai suka ce duk wani aiki wanda za ka gabatar suwa daga cikin ayyukan aikin hajji, to ana ce mai ya shiga cikin manasik. An gane ko? Duk wani aiki na aikin hajji ana ce masa mai manasik. Wannan ya shafi mai dawafi, ya shafi sallah a maqam Ibrahim, Ya shafi sa'ayi a Safa da Marwa, ya shafi Muzdalifa, ya shafi Arfa, ya shafi Mina, ya shafi jewa a Jimra. Duka waɗannan suka ce ya shiga cikin mai abin da ake ce manasik, saboda ne duka ayyuka ne waɗanda ake aikatawa da kuma nufin neman yadda Allah subhanahu wata'ala. Da wannan za mu ga Ibn Jarir Tabari ya rawaito da isnadi kyakkyawa wanda ya zama cewa daga Qatada yake cewa manasik a nan sai ya ambata cewa at-tawaf bil bait was sa'i bayna Safa wal Marwa wal ifada min al Arafat wal ifada min jam'i wa rami al jamar hatta akmala Allahu ad-din aw dinahu. Yace to wannan shi ake ce mami, shi ake ce ma wato almanasik. Don haka ce wanda Allah ya wa arina manasikana, kuma ma'ana a matsayin addu'a Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Isma'il, shine suna neman Allah subhanahu wataala ya gwada musu me, ya gwada musu ayyukan su na ibada da suka shafi ayyukan da ake aikatawa na aikin hajji kenan, bisa ga wannan ma'ana kenan. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi nan arina manasikana da Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Isma'il suka ce mana ka gwada muna wuraren da za mu yi yanka, suka ce shi ake nufi da arina abin nan wa arina manasikana, suka ce wurin yanka ake nufi. Kuma shi ma an samu Ibn Jarir Tabari ya karbo daga Ata ya faɗi wannan magana cewa wurin yanka ko kuma yankan da za mu yi shine ma'ana nan manasikana. Wasu malamai su kuma suka ce wannan ya shiga abin da ake cewa umumul ibada, duk wani abu wanda ake cewa ibada to ya shiga cikin abin da Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Isma'il suke cewa ne rabban wa arina manasikana, ma'ana gwada muna wato ayyukan ibadunmu kenan. A nan ka gwada mana ibada mu, ka bayyana mana wace irin ibadodi ne za mu yi zuwa gare ka, duk abin da ibada wanda za mu yi zuwa gare ka ya Allah ka gwada mana ita domin mu aikata ta zuwa gare ka. Babu shakka wannan zance da malamai suka ambata, mun ji maganganu kusan guda huɗu da malamai suka ambata, illa dai abin da za mu cewa a nan maganganu guda uku, illa dai abin da za mu ambata a nan cewa shine wallahu ta'ala alam, duk da wannan magana ta biyu ko kuma ta ƙarshe cewa wuraren ibada ko kuma ibada cewa arina wa arina manasikana, ka gwada mana ibadunmu, yana ɗaukar umumul ibada kenan ko. Wa in kana babu shakka kalma ɗin ko kuma wannan ma'anar wajiha tana da huska, to amma dai babu shakka galibi za mu ga galibi abin da aka amfani da shi a wajen ma'ana ta almanasik shine za mu ga cewa ana amfani ne ga abin da ya shafi wato manasikul hajj, wato ayyuka na aikin hajji da ya shafi dawafi, ya shafi umara, abin nan kamar wajen aikin hajji ko umara, ko ya shafi dawafi, ko ya shafi sa'ayi, ko ya shafi duk wanda ayyuka da suka shafi aikin hajji ko umara, su ne kamar abin da ake amfani da shi bisa ga galibi kenan cewa su ake nufi da wato almanasik. Don haka bisa ga wannan cewar da suka yi wa arina manasikana, cewa shine kenan Allah subhanahu wataala ya nuna musu wato ayyukansu na ibada ko kuma ayyuka na ibada na aikin hajji kenan. Da wannan kenan za mu iya cewa an rinjayar da wannan ma'ana bisa ga sauran ma'anoni da suka taɓa in kana suna iya shiga, amma dai babu shakka in muka dubi siyaƙin ayar yana nuni akan cewa ba da ma'anar cewa wa arina manasikana yana koma ne zuwa ga ayyukan hajji, to babu shakka ya fi zama daidai, wallahu ta'ala alam. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce mai wa tub alaina, wa tub alaina, kuma ya Allah subhanahu wataala muna neman kai mai wato ka karɓi tuban mu. Anan Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a ce da shi da Annabi Ismail cewa Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu, ma'ana ya gafarta musu. Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Ismail suna da wani zunubi ne da zai sa su roƙi Allah subhanahu wataala, annabawan Allah ne, suna ɗauke da wani zunubi ne da suke roƙon Allah subhanahu wataala a wajen addu'a su cewa wa tub alaina, ko ba su ɗauke da wani zunubi. A nan malamai suna cewa akwai abubuwa guda biyu ko guda biyu zuwa uku ko fiye ma da haka akan cewa Annabi Ibrahim alaihi salam babu shakka da shi da Annabi Ismail sun yi wannan addu'a ba wai don suna ɗauke da zunubai ba kamar wanda mutane suke iya fahimta. To amma abin da ake so a gane a nan shine suke cewa magana ta farko wa'insu malamai suke cewa Annabi Ibrahim alaihi salam babu shakka bai yiwa a ce bawa tsakani ne da Ubangiji bai da wani zunubi tsakaninsa. Ni da kun fahimta abin da ake nufi. Cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wannan zance da shi da Annabi Ismail a matsayin babin addu'a. Da malamai na farko kenan cewa addu'a ce a matsayin Allah ya gafarta musu wani zunubi, domin bawa bai keɓantu, bai yawantuwa Daga zunubi, daga cikin zunubai tsakaninsa da ubangijinsa. Duk wanda ya kasance, to zai kasance ne yana da zunubai wanda ke tsakaninsa da Ubangiji. Wannan malamai da ke da wannan ra'ayi sun karfar da wannan zance akan cewa kowane bawa yana ɗauke da, kowane mahaluki yana ɗauke da zunubi tsakani ne da ubangijinsa. Wannan shi ya haifar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato da kun kasance ba ku aikata zunubai, to da Allah subhanahu wataala ma'ana ya gusar da kuwa, ya koma halittar wa'yansu mutane waɗanda za su rinka aikata zunubai, sannan kuma suna neman sa gafara, sai shi gafarta musu. Kila mun fahimci wannan, kuma wannan hadisi ya inganta. Haka wannan, bisa ga wannan ra'ayi, sai malamai kashi na farko suka riko cewa ai wannan addu'a da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi da shi da Annabi Isma'il, babu shakka akwai zunubai da suke ɗauke da shi tsakaninsu da Ubangiji. Wa in kana ko da ba su da zunubai irin sauran mutane matsayinsu na annabawan Allah, to amma kasancewa su halitta ta Ubangiji, kuma tsakaninsu da Ubangiji zai halicce su, to ba su rasa wani zunubi ko da kaka yake, ba su rasa ko da mun ɗan laifi yaya yake, to tsakaninsu da Ubangiji. Wanda bisa ga wannan sai suka roƙi Allah cewa ya gafarta musu in akwai wannan laifin, ko kaka yake, ko sun sani ko ba sani ba, to suna roƙon Allah ya yafe musu akan wannan. Zaka sai suka yi wannan addu'a. Babu shakka waɗannan malamai sun ƙarfar da wannan zance saboda wannan hadisi da ya tabbatar ga manzo Allah sallan cewa da yake cewa da kun kasance ba ku aikata zunubai, da Allah ya gusar da kowa ko ya tafiyar da kowa, ya halicci waɗansu mutane wanda ke yin aiki, suke aikata zunubai, Allah yana gafarta musu. Ashe kun ga wannan yana cewa babu wani wanda zai yuhinta ko zai fita daga cikin me, daga cikin aikata wani zunubi tsakani da wa, tsakani ne da Ubangiji, ko kaka yake. Don haka sai suka ce wannan shine dalili. Wayansu malamai suka ce cewar da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suka yi cewa wato alaina shine cewa saboda Annabi Ibrahim alaihi salam, wato wannan addu'a ta suka yi domin wannan addu'a ta kasance wato a matsayin tashri liman ba'dahuma an yaktadu bihima. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam yayi wannan ne da shi da Annabi Isma'il ga mutanen da za su zo a baya daga cikin zuri'arsu, domin su yi koyi da me, su yi koyi da wannan, domin su rinka tuba zuwa ga Allah subhanahu, suna addu'a suna tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il sun yi wannan ne domin a shar'antar da shi game domin ya zama shari'a ga wanda za su zo baya, su zama su yi riko da addu'a ta zama babe na shari'a gare su, sai su zama su yi riko da addu'a a matsayin cewa lallai yin addu'a shari'a ce. Don haka wanda duk ya kasance ya samu kai ne bisa ga rayuwa, to ya rinka yin addu'a saboda me? Sai ya koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam, domin sun bar mana abin koyi shine yin addu'a. Sai ka yi addu'a zuwa ga Allah subhanahu wataala na neman gafara da neman tuba zuwa gare shi, domin Allah subhanahu wataala ya karɓi tubarka ya gafarta maka. Don haka kenan Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wannan, amma abin da ake so shine domin waɗanda za su zo baya su yi koyi da shiya ga wannan addu'a da ya shi da Annabi Ibrahim da shi da Annabi Ismail alaihi salam. Kun ga kenan wannan ya nuna cewa ya yi wannan ne bai musabata tashri, a matsayin kenan kamar don a shar'anta ko don ya zama shari'a ga waɗanda za su zo baya. Wannan ra'ayi na biyu kenan. A ra'ayi na uku daga cikin malamai suke cewa babu shakka wannan addu'a ce Annabi Ibrahim alaihi salam yayi ga zuri'a su. Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Isma'il sun yi wannan ne ga zuri'a su da za su zo baya. Ma'ana kenan addu'a ce suka yi ga zuri'a su cewa wa tub alaina, ma'ana Allah ya yi tuba ko kuma ya karɓi tuba ga nami ga zuri'a su wadda za ta zo baya suna ɗauke da laihuka. Kamar Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a zuwa ga zuri'arsa. Haka wayansu malamai su ma masu zance na huɗu suke cewa ne, suke cewa abin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake nufi da wannan addu'a shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi da Annabi Isma'il akan me, akan addini. Zaka sai ya me, sai wannan addu'a cewa wa tub alaina da shi da Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar da su biyu akan addinin musulunci. Don haka sai suka yi wannan addu'a. Kun ga da wannan kenan mun fito da maganganu guda huɗu. Wasu na ganin cewa babu shakka addu'a ce suka yi saboda me, Allah ya gafarta musu ya karɓi tubarsu, saboda ko kaka zunubi yake ba su rasa wani laifi tsakaninsu da ubangijinsu. Haka sai suka yi wannan babin addu'a na Allah ya karɓi, ya yafe musu, ya karɓi tubarsu. Wasu suka ce a'a, babu shakka a matsayin babi ne na domin a yi koyi ga Annabi Ibrahim alaihi salam ga zuri'arsu za su biyo baya. Wasu suka ce addu'a ce ga zuri'a, wasu suka ce kuma neman sabati ne akan addini. Maganganu guda huɗu wanda ke wallahu ta'ala alam kowane yana shiga a cikin wannan.
Annabi Ibrahim alaihi salam dai ya ce wa tub alaina da shi da Annabi Ismail, kuma babu shakka wannan addu'a ce tana ɗauka gare su kansu idan mun ɗauki cewa kowane bawa yana da zunubi tsakanin da ubangijinsa, sannan yana ɗauka kuma game da zuri'arsu. Don kun ga yanzu ga muna koyi da su a matsayin babin addu'a, ko ba haka ba? Don haka ya zama cewa abin koyi ne. Haka kuma addu'a in sun addu'a ne ga zuri'a, yana kasancewa ya halatta su yi addu'a zuwa ga zuri'a kuma ya bi zuri'a ɗin. Kuma yana kasancewa ya zama cewa wato sun yi ne a matsayin babin wato yin addu'a ga zuri'a ko kuma a neman Allah ya tabbata su akan addini, kuma duka wannan yana ɗauka. Don haka dukkan maganganun suna shiga a cikin wannan ma'ana cewa ga abin da ake nufi wa tub alaina. Sai Allah subhanahu wataala ya ce rabbana wab'ath fihim rasula. Makaranta ta ko muna lokaci.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbana, sai Allah subhanahu wataala ya ce har sai suka ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik. Rabbana, ya Ubangijinmu, wab'ath fihim rasulan minhum, ya Allah ka aiko musu da wani manzo daga cikin su. Har wa yau sai Annabi Ibrahim alaihi salam suka ci gaba da addu'a, inda suka yi addu'a akan cewa Allah Ubangiji ya aiko musu da wani manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma yana sanar da su littafi, wal hikmata, sannan kuma yana sanar da su hikima, ita ce sunna, wa yuzakkihim, sannan kuma yana koya musu tarbiyya. Innaka antal azizul Hakim, lalle tabbas kai mabuwayi ne kuma mai hikima. Anan Allah subhanahu wataala babu shakka ya zo mu da addu'a ta Annabi Ibrahim alayhi salam cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakki ayatika, haka ne ko? Na'am. Wa yu'allihumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Anan ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, kuma ka aiko musu ya Ubangiji, ka aiko musu da wani manzo daga cikin su. Manzo a nan shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail babu shakka ta haƙaƙa, ta zama gaskiya. Shine manzo a nan, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu shakka Allah ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta mai ta a matsayin cikin tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda me? Tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam ta ɓangaren waye? Ta ɓangaren ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Ta ɓangaren Annabi Ismail alaihi salam sai Allah ya aiko da wannan manzo, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a nan sun yi addu'a cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, ya Allah ya Ubangiji ka aiko musu da manzo daga cikin su. Sai Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan addu'a ya aiko wannan manzo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan addu'a ta zama gaskiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa me? Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Haka ne ko? Har zuwa ƙarshe. Kun ga wannan ya nuna cewa Allah ya tabbatar da cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah ya yi baiwa, ya yi ni'ima ga mu'minai ta yadda ya aiko musu ne manzo daga cikin su. Mu'minai a nan shine sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a nan wannan ya nuna cewa wannan annabi addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam babu shakka ta haƙaƙa. Kuma kamar da Allah yake cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kun ga duka wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallam a cikin wayannan mutane na Larabawa wanda ke su ne tsatson Annabi Ismail alaihi salam, wanda ke matsayin ɗanwa na Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan su ɓangaren ɗan Adnan ko ɓangaren Adnan, sabanin ɓangaren Hatan wanda a can ɓangaren abun nan ko Allah ta hal ɓangaren Annabi Ibrahim alaihi salam shine ɓangaren Ismail alaihi salam. Kuma manzon Allah sallam shine wannan ya fito daga cikin wannan tsatso na ɓangaren Larabawa da suke jingina zuwa ga Annabi Ismail alaihi salam, kuma bayan Annabi Ismail wanda shi ma dan Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Don haka a nan da Allah ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan, babu shakka ya Ubangiji ka aiko musu da manzo daga cikin su. Sai Allah subhanahu wataala ya aiko musu wannan manzo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa me? Yake cewa yatlu alaihim ayatika ko Kuma yana mai karanta musu da ayoyinka. An gane ko? Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma yana sanar da su littafi. Littafi a nan shine alqur'ani. Sai ya ce me? Wal hikmata, sannan kuma yana sanar da su al hikma. Hikima a nan ya tabbata kamar da Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya rawaito da isnadi tabbatacce akan cewa me? Wal hikma a nan shine as-sunna. As-sunna. Don haka alqur'ani shine alkitab, al-hikma ita ce me? Sunna. Sai ya ce wa yuzakkihim, sannan kuma yana mai tsarkar da su, ma'ana yana koya musu tarbiyya. Sai ya ce innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne mabuwayi kuma wanda an mai hikima. Don haka ana nuna mini lokaci yayi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mu ya gafarta mana baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.